Shekarar da muka je ne, shekara ta 2000, sai yake gaya min yake cewa a shekaru 2 da suka wuce ko 3, raula ta cika, ana ta gaisuwa. Malam, sai ga wani namijin zaki ya bayyana daga baki a ya bullo, an rasa ta ina zakin nan ya zo. Malam ya nufo inda shabbakin manzan Allah yake. Kafin ka ce mai wannan ba kowa a gaban raulan nan. To ai baka san menene ba. Yana tafe ina tababul baki ita nan ya shigo. An zira ido aina tahowa, ya zo daidai muwajahar shugaba, aka ga ya ɓace. Har yanzu ba a ƙara ganinsa ba. To zakin ne ba zakin ba ne ba a sani ba. Wata halittar ne daga cikin halittun Ubangiji. Shi dai duk halitta ba wanda bai san shi ba. Jamadatu hazal kauni ta dare Muhammada. Ba wanda babu, tsuntsaye ga sunan kala kala malam. Kaga suna zuwa ziyara. Mun je muna tare da Shehu radiyallahu anhu. Wasu mutane da suka shigo baƙaƙe masu tsage a fuskar su. Billahi lazi mutanen nan idan a waje ne in ka gansu kowa ka bashi sadaka, domin ba wanda rigarsa ba faci a jiki, duk kansu a yayyage suke, kuma sun fi su 300. Sun taho sallama suke suna gaida shugaba kur suna wucewa. Kuma da muka fito mai kama da su ma kwaɗe ba mu gani ba. Ko suwaye su ma? San ko suwaye ba. Aka ce shugaba malam magana ta gari. Nan shi sa ya gaya wannan matar, ya ce ke ki shiga nutsuwarki, inni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne. Eh, sarakuna hadiman gurin ne ai. Ni ba wani irin yadda ake a fadar sarakuna, mu ba haka ba ne. Nan sirrin nubuwa ne, nan sirrin annabta ne malam. Kana tsaye sai kaga an ce ga wani shugaban ƙasa nan ya a kakkare a zo ya shiga, yana zuwa sai kaga ashe shi ma allazi wahidin ne, shi ma ne ma ya zo yi wajen mai bayarwa. Ƙwarai sai ka ji an ce ga wani sarki ya zo, idan ƙasaitarsa ta kai ƙasaita, an rako shi da jami'an gwamnati, yana zuwa sai kaga ya fashe da ku, shi ma ashe ne ma ya zo. A wancan lokaci na sarakuna, kowane sarki a duniya akwai kantarsa da yake kawo hadiya. Gwalagwalai ne ga sunan, kowanne da aikin da yake yi. Yanzu ita qubba al-qubbatul khadra'u, ai an faɗa dama ba sarakunan Makka ne suka yi ta. Sarki Kalawuni shi i Sulaimanu shi i ta, kuma ba sarkin Makka ba ne shi a lokacin. Yau shekarar ta 1000 wannan qubbat da aka kafa a shabbakin Allah, wacce ta yi manzon Allah rumfa. Wata ran ana rashin ruwa, aka gaya wa Sayyida Aisha ruwa fa yaki zuwa. An je roƙon ruwa har sau uku ba ruwa. Tace to ku zo in gaya muku wani abu. Ku je ku samu a ɗan Yahuda, hasken rana ya hasko shabbakin annabi. Ce wallahi sai an yi ruwa. Aka yi. Talakanta musu wannan. Ta je aka je aka yi sai ga ruwa ya zo. To shi sarki Suleimanu shi izo yayi wannan koriyar ƙubban nan. To ita koriyar ƙubban nan yanzu ita ta yi wa shugaba rumfa. Wannan mukami ne da ita. Masoya tana da daraja a gurinsu. In aka ganta daɗi ake ji. Ƙwarai. Su waɗansu kuma so suke ma a cire ta. To ba za ta ciro ba wallahi. To a ga gwanin da zai je cire ta in za ka iya. Kwanaki fa haske ne ya haɗe da ita da sama ana gani. Cikin raula ya cika da wani haske. Daga raula hasken yake fitowa ko daga sama yake shigowa an kasa ganewa. Ta dinga canjawa, wata ran dab da za a shiga wannan rudanin ta zama koriya, ta zama ja, ta koma fara fat. Duk kowa a gaban kowa ka dinga gani. Al-qubbatul khadra'u. Mala. Da an yi gyara a masallacin, idan aka gama sai a ga tafi kowane gyaran kyau a masallacin. Shekarar ta 1000 Da me aka yi ta, da me aka yi wannan, sai Allah. Kyau ne da ita wannan koriyar ƙubba mana. Allah ka sa mu je mu ga wannan koriyar ƙubba.